إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد, ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka a wannan senta tamu na Darul Hadith a cikin garin Mubi a jihar Adamawa a ƙasarmu Najeriya a irin wannan lokaci don gabatar da karatun littafin Sahihu Muslim wanda Hajjaj bin Muslim Al-Kushairi An-Naisaburi ya wallafa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama ya gafarta mishi. Yau muna 30 ga watan Rabi'ul Akhir, hijirar babba dan babba jika farin jakadar Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara 1444, wadda kuma ya dace da 24 ga watan 11 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Za mu tashi a karatunmu na 40 kenan insha Allah ta'ala. Yau shi ne darasinmu na 40 a cikin littafin Sahihu Muslim. Za mu tashi akan babi na 40, babi na 33 da huɗu ko? Ina ji da uku muka tsaya. To za mu tashi kuma akan hadisi na 79 kenan insha Allah ta'ala. Malam ya ce babin nan zai karantar da mu bayanu nuqsanil iman, bayani akan nakasar imani bi naqsi ta'ati, a yayin da ayyukan biyayya suka ragu. Idan ayyukan biyayya suka ragu to imani na raguwa. Wa bayani itlaqi lafzil kufri, babin kuma zai karantar da mu bayani akan sakar kalmar kafurci ala ghairi kufri billah, akan kafurcin da ba kafurcewa Allah subhanahu wata'ala ba. Shine al-kufru dun al-kufr ko ka kufurin ni'ima. Mala ya ce kaman kafurcewa ni'ima, mutum ya kafurcewa ni'imar da Allah tabaraka wata'ala ya yi masa. Wal huquq, da kuma rashin cika haƙoƙa da aka wajabta masa ya cika su. Ana kirar waɗannan da cewa kufur, amma al-kufru alladhi la yakhruju min al-milla, kafirci da ba zai fitar da mutum daga addini ba. Ni da ku Allah ya sare mu da ƙaramin kafirci da babbar. To a ƙarƙashin wannan gaba na nuqsanul iman, kamar Imamu Muslim ya yi babi ne don martani ga waɗanda suke jahamiya, waɗanda suka yi da'awar cewa al'imanu shay'un jamid, murji'a kenan ko?
Murji'a sun yi da'awar cewa al-imanu shay'un jamidun la yazidu wa la yanqus, baya karuwa baya raguwa. Ina fatar mun gane. A'a, lakinnal imana yazidu bi ziyadati al-a'mali salihah wa yanqusu bi nuqsaniha. Imani na karuwa idan ayyuka na ƙwarai suka karu, imani na raguwa idan mugayen ayyuka suka yi yawa a cikin rayuwar mutum. Fahimtum haza? To saboda haka al-imanu yazidu wa yanqus, wannan shine akida na Ahlus sunna wal jamaa. Jama'a mun gane? Saboda Qur'ani ya taimaki wannan fahimta ne. Allah ta'ala ya ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, sai me? Fazadahum imana. Ina fatar mun gane. Alladhina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Malamai suka ce a cikin shi akwai dalili da yake nuna a sai kenan inda zuciya zai samu nutsuwa, imani ne ya karu, shi yasa zuciyar ta samu nutsuwa. Jama'a muna ganewa? Saboda haka shi yasa Allah ya ce liyazdada alladhina amanu imanan, domin masu imani su kara imani. A wani ayan ma Allah sai yayi ishara ya ce ya ayyuhal ladhina amanu aminu billah. Kaga dai ya ayyuhal ladhina amanu aka ce, to me yasa kuma aka ce aminu tunda dama suna da shi? Tahsilul hasil kenan. Kaga ba tahsilul hasil ba ne, domin la yajuzu tahsilul hasil, haka nan malamai suka ce. Abinda akwai shi a ce a samar, ai kaga ba shi ake nufi ba. Ya ayyuhal ladina amanu, sai aka ce aminu billahi, zidu ala imanikum billahi. Ina fatar mun gane. Saboda haka waɗannan mun yi magana a mukaddima idan ba manta ba a darussa irin na 18 zuwa 24 haka, a nema a tsakanin waɗannan na yi bayani mai yawa dangane da al'imanu yazidu wa yanqus. Imani yana karuwa, imani yana raguwa. Allah ya kara mana imanin mu. حدثنا محمد بن رمح بن المهاجر المصري أخبرنا الليث عن ابن الهادي عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال. عبد الله بن عمر يتي منزو الله ياتي يا معشر النساء، ya ku taron mata musulmai, tasaddaqna, ku ba da sadaka, wa aksirna min al-istighfar, kuma ku yawaita yin istighfari ya ku mata. Wa aksirna min al-istighfar, ku yawaita yin istighfari. Fa inni ra'aytukunna, domin na gan ku akthara ahlin nari, ku ne mafiya yawa daga ma'abota wuta. Qalat imra'atun minhun, sai wata mace daga cikin su, su waɗance aninka matan, sai ta ce, wancan matar kuwa jazla. Jazla, kalmar jazla wato tammatul khalq, tana da cikakken halitta. Ina fatar mun gane, mace ce mai karisma. Ina fatar mun gane. Wasu malamai suka ce jazla ai wato tammatul kalam, tana da magana cikakke, wato in za ta yi magana daki-daki kuma gwari-gwari kuma filla-filla kuma kai tsaye take magana din, ba wai da dungu ko da kwana ba. Ina fatar mun gane. Ka san al'adar mata akwai kau da kai da sauransu ko? Wata za ta yi ma tambaya sai ta kawar da kai, ba ta iya kallon ka. To amma ita da ta tashi ta tsaya, annabi ne fa wadda Abubakar da Umar su ma suna jin kwarjininsa, amma sai gashi ita ta tsaya ta buɗe baki ta yi wa annabi magana. Kai, wannan matar tana da jazla. Ina fatar mun gane. Shine jazlul aljazlu fil kalam ke. Mun gane ma'anan nan ko? Wa mala, sai ta ce wa malana ya Rasulallah aksara ahli nar, Me ya same mu ne muka zamanto mu ne mafiya yawa daga 'yan wuta? Mana malana, me ya faru da mu muka zama mu ne aksara ahlin nar, mu ne mafiya yawan ɗan wuta? Qala, sai annabi ya ce, tuksirna la'ana, kuna yawan sinuwa. Tuksirna la'ana, kuna yawan sinuwa. Wa takfurna al'ashira, kuna kafurcewa abokin zama. Kaga mahallin shahid. Wa takfurna al'ashirata, kuna kafurcewa al'ashir, abokin zama. Mace za ka yi shekara 30 da ita, ba ta taɓa neman abu ta rasa ba. Rana guda in ka ɓata mata rai sai ta ce, tun da nake da kai ban taɓa ganin alkhairi ba. Kaga takfurna al'ashir. Ina fatar mun gane ko. Wa ma ra'aytu min naqisati aqlin, annabi ya ce ban taɓa ganin wanda suke da nakasar hankali ba, wa dinin, kuma masu nakasar addini, aglaba li zilubbin min kunna, wanda suke rinjayen masu cikakkun hankali sama da ku. Mun gane wannan? Ga ta ‘yar irin ‘yar tsukuikui haka nan, wallahi sai kaga ta rikita gari gaba ɗaya. Allah kuwa, Allah ya gafarta mana. Allah ya kara wa matanmu albarka. A tunda kuka ga muka fito karatu kuma muna yi a nise, ai sai mun musu addu'a. Allah kuwa. Inda ta caza kwakwalwar yanzu, ba sai in zo ina ce haddasa na kuna ganin akhbarana ba. So wannan shine, ina fatar mun gane. Annabi ya ce ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dini, ban ga waɗanda suke da nakasar addini, hankali da addini ba, aghlaba li dhilubbin min kunna, waɗanda suke rinjayen zilub, allubu da labba ya lubu, wato hankali. Ina fatar mun gane. Shine ulul albab, jam'in sa albabu. Ina fatar mun gane. Ban taba ganin me wato waɗanda suke da nakasar addini da hankali ba, masu rinjayen masu cikakkun hankali, min kunna, sama da ku mata. Qalat, wannan matan ne sai ta ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, wa ma naqsul aqli? Ka gani ta yi ƙarfin hali ai, tunda ta yi tambaya na farko, annabi ya ba da ansa, ta sake na biyu, ga yanzu tana kan ƙoƙarin za ta yi na uku. Mun gani? Wa ma naqsul aqli wad din, menene na ƙasar hankali da addinin mata? Qala, amma nuqsanu al-aql, amma nuqsanu al-aql, na ƙasar hankali, fa shahadatu imra'ataini, shaida da mata biyu za su bayar, ta adilu shahadatu rajulin, shine daidai da shaida da mutum ɗaya zai bayar daga maza. Mun gane ba? Fastashidu shahidaini min rijalikum, fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Kaga kenan shaidar namiji ɗaya yana madadin shaidar mata guda biyu. Jama'a mun gane? Wannan kuma yana nuna nuqsani aqlihinna. Shi yasa maman Imam Shafi'i wata rana da aka gayyace ta shaida a kotu, sai ta kira makwabciyarta, sai ta ce ki zo mu tafi. Sai suka saya can ba a gaban alkali, sai ya ce a ke kadai na gayyata kuma na gan ku biyu. Ta ce eh, saboda idan na faɗi abu in na manta to wannan za ta ringa tunatar da ni. An tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Mun gane maganar nan? Shine idan ta faɗa ta faɗa sai ta juye ta ce haka ne, sai ta ce eh haka ne, muje, sai a ci gaba. Ina fatar mun gane. Ai kamar mace in ta yi hankali ko in ta yi ilimi, wallahi sai ta baka wahala ƙwarai da ilimi. Fa haza nuqsanul aql, to wannan shine yake nuni akan wato nakasar hankalinsu. Wa tamaqquthul layali, wa tamquthul layali, Ita mace tana wato zama na wasu darare ma tusalli, ba ta sallah, kuma sunanta musulma. Kuma Qur'ani ai ya ce wanda baya yin sallah ba musulmi ba ne. Fa in aqamus salata wa atawuz zakata, sai da aka kira as-salata tukunna, sai aka ce fa khallu sabilahum. To ga ta kuma a gidanka ba ta yin sallah kuma kwanaki, wata ma sai ta yi sati ɗaya ba ta yin sallah. Ina fatar mun gane. Wa tufdiru fi ramadana, kuma tana ajiye azumi a cikin watan Ramadana, tana ci a cikin watan Ramadana. Fa haza nuqsanud din, wannan shine nakasar addininta, wannan shine nakasar addininta. Mun gane wannan? To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamsar da ita. Wannan kuma shi yake nuna cewa a sai a kullum idan mutum ka faɗi magana ana da damar a tambaye ka. Idan ka faɗi abu kaza addini ne, to sai an tambaye ka me dalili akan abin da ka faɗe shi. Duk duniya dai a daraja babu wanda ya kai annabi ya ko. So amma Allah ya gafarta wasu malamanmu a zaure, babu tambaya a zaure. Mun gane ko? Baka isa ka yi tambaya ba a zaure. Wasu malamai baka isa ka musu tambaya ba. Inda sai dai kawai kai ta ce na'am, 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 kai shekara 10 kana karatu baka fahimta ba, kuma haka zaka je ba baka fahimce shi ba, haka zaka je ka fahimta. Zai yi muhal ne. Ina fatar mun gane. Manyan mutane sun san wasu kujera, a baka kujera ka daban karama kallawa. To, inna ma amwalukum wa auladukum ko. Wa haddathanihi Abu Tahir. Abu Tahir shine ya bani wannan labari ne, ya zartar min da wannan labari ne. Yace akhbarana Ibn Wahab. Ibn Wahab ya ba mu labari, shine Abdullahi bin Wahab. An Bakar bin Mudar, daga Bakar bin Mudar, an Ibn al-Hadi, daga Ibn al-Hadi shine Ziyad ko, bi hadha al-isnad mithlahu, da wannan isnadi din kwatankwacin sa. Jama'a, mun fahimci wannan hadisin da kyau. To kenan mace tana da nakasar addini, tana da kuma nakasar hankali. Kuma mahallin shahid dai a cikin wannan hadisi, yakfurnal ashira, su mata suna kafurcewa abokin zama. Amma wannan kafurci din ba irin kafurcewa Allah subhanahu wata'ala ba ne. Kafurci ne kufranun ni'ima, ma'ana ni'ima na zamantakewa na aure na shekaru da ta yi da miji ko kwanaki ko watanni, a rana guda za ta iya cewa bai mata ba, alhali wannan kuwa ya yi mata gurgudun abin da Allah ya kore masa yi na, domin Qur'ani ma cewa ya liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Wa haddathani al-Hasan bin Ali al-Hulwani wa Abu Bakar bin Ishaq qala, dukkanin su biyu suka ce haddathana ibn Abi Maryam akhbarana Muhammad bin Ja'far qala akhbarani Zaid bin Aslama عن إياد بن عبد الله عن إياد بن عبد الله عن عبد الله عن أبي سعيد الخدري، daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara ma Abu Sa'id al-Khudri da sauran sahabbai yarda. An annabi sallallahu alaihi wa sallama ha, yani hawala sanad. Wa haddathana Yahya bin Ayyub wa Qutaybah bin Sa'id kenan wa ibn Hujr qalu haddathana Isma'il wa huwa ibn Ja'far an Amr bin Abi Amr عن المقبري عن أبي هريرة الرسول عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل معنى حديث ابن عمر, da misalin ma'anar hadisi Ibn Umar, hadisin dan Umar radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babun babin nan na gaba zai karantar da mu Bayanu itlaqi ism al-kufr ala man taraka as-salah. Babin nan zai karantar da mu ana sakar kalmar kafurci alaman taraka as-sala ga wanda ya bar sallah. In mutum ya bar sallah to sunan shi kafiri. Ina fatar mun gane. Ana sakar wannan kalma din ga wanda ya kafurce, wanda ya bar sallah. Allah ya sare mu. Jama'a mun gane ko? To shi wannan irin kafirci, tarkus salati, al-kufr dun al-kufr ne? Na'am. Na'am. Yana zamantowa kufrul akbar kenan, alladhi yakhruju min al-milla. Haka kuka ce? Na'am. Antum kadhalik? To me dalili? Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bit tamwih. Menene dalili? Na ma sani.
فإن أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم.
To ido wa illam yuqimu fa. To kenan duk wani wanda yake ikhwanuna, to za a kira shi kenan musulmi? Kenan ai baka fito da aya koro koro ba ko? Haka ne? Wannan ba dalili ba ne. Dalili ne da yake buƙata wani dalili. Ko ba haka ne ka'ida ba? Suka ce wai dukkan wani dalilin da yana ɗaukar wato yana da wato menene? Hamala, ana samun ihtimal. Wai menene ka'ida din malaman usul suke cewa dukkan wani dalili da yahtamil ihtimalat zai ɗauki ihtimalat, to batalal istidlal. Kullu ma yahtamilu al-ihtimal batala al-istidlal. Kun gane? Idan zaka kawo dalili sai a ce to in dai haka ya faru fa, ko kuma in ka kawo dalilin a ce kai ai shi ma zai iya dokar ma'ana kaza, to ana nufin wato istidlali ya bace, ba za ka yi dalili da wannan ba. Kun gane? Shi yasa Qur'ani ya gaya mana ayoyi kala biyu ne, ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Yanzu in ka ce Allah, in aka tambaye ka Allah ɗaya ne ko biyu, sai ka ce kul huwallahu ahad. Ka gaya mini kalmar ahad din na wani ma'ana zai sake doka? Zai sake dokar wani ma'ana na biyu? To shi yasa za ku ga Rabi'a bin Abi Abdurrahman, malamin Imam Malik, shi yana ganin cewa idan mutum ya bar sallah baya zamantowa kafiri matuƙar bai yi musu da wajibcin sallah ba. Don me? Kaga an samu ihtimal ne. Shin hal jahada bi wujubiha amla? Yayi musu na wajibcin sallar ko bai yi ba? In dai bai yi musu wajibci ba, to yana nan a musuluncinsa, amma fasikin musulmi ne. Kun gane? To a nan sai ya zamanto sunan da za a kira shi da shi kufurul mai kufurul tark ne, kafurci ne na bari yin abin da ya wajaba. Shine al-huquq din lam yatimma al-huquq, bai cika haƙoƙa ba. Kaga ya koma al-kufur dun al-kufur. Idan kuwa yayi musu da wajibcin sallah, to kenan ya zamanto kafirun murtaddun. Don wannan babin ridda ne, kaga yayi ridda. Wannan shine fahimtar Rabi'a bin Abi Abdurrahman, shine Rabi'atul Ra'i. Mun fahimci wannan? To wasu malamai suka ce a'a, to ai Allah ya cewa yayi ayi sallah, idan bai yin ba ne kawai ya fita musulunci. Jama'a mun gane? To alayatu al wanda yake buƙatar karin bayani zai koma zuwa ga tattaunawar malamai ka abin da ya shafi wannan. Kamar sharha na Kitabul Kaba'ir ka koma za ka gama bayanai masu yawa a ciki. Kamar haka sunna ko sharhu sunna. Nuwasil. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب Qala haddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Abi Salih, daga Abi Salih, Abi Salih as-Samman shine Zakwan ko, an Abi Hurairata, daga Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qara'a ibnu adama, idan dan adam ya karanta aya as-sajada, aya da take da sujjada, fa sajada, sai ya sujjada ne, i'tazala shaytan yabki, sai shaytan ya fice a guje yana kuka. Yaqulu ya waila, yana ce ya waila, ya kai tonsa. Wa fi riwaya Abi Kuraibin, a riwayar Abi Kuraib, ya waili, ya kai tona, umira ibn adama bisujudi fasajada falahu aljanna. An umarci dan adam da ya sujjada, gashi yayi sujjada, falahul janna, aljanna ta tabbata masa. Wa umirtu bisujudi fa abaitu faliyan nar. Ni ko an umurce ni, ji shi shedan ko, an umurce ni da yin sujjada naki, to wuta ya tabbata mini. Wace sujjada ke na rake nufi a nan? Sujjada a sallah? Ku duba mana, iza qara ibnu adama as-sajada, kenan amin sujudu tilawa, sujudu tilawa, sujudu tilawa kuwa a cikin Alkur'ani a gurare 15 ya zo. Ina fatar mun gane. Ya fara da suratul A'raf ko an tuƙe da suratul Alaq, haka ne ko Inshiqaq ne? Alaq. Ina fatar mun gane, an tuƙe da suratul Alaq. Amma a suratul Hajj akwai gurare guda biyu. Ina fatar mun gane. Malamai sun tattauna a mazahib, malaman mazahib wasu na ganin ba dukkanin ayoyi 15 ake musu sujjada, wasu na ganin dukkanin ayoyin ake yi wa sujjada. Amma wannan mahallin ne za mu koma cikin littattafan fikihu za mu iya samun su. Ina fatar mun gane. A Malikiya sun ce azaim su ne guda 11, guda 11, kamar yadda Abu Abdullah Imam wannan mai littafin Risala Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗe shi da sauran littattafan Malikiya. Ina fatar mun gane ko. To su ne azaim guda 11 ne. To amma wasu mazhaba din ana yin sujjadan gaba ɗaya guda 15. To wannan ba shine mahallin tattaunawa ba, da wannan mas'ala ce kankanuwa. Ina fatar mun gane. Amma mas'ala da take da girma wanda tafi wancan shine wanda kuma fahimtar mas'alar shi zai baka damar ka ɗauki masaya a waɗancaninka maganganun malaman. Shin sujudu tilawa wajibi ne ko mustahabbi ne? Shine tattaunawa da malamai su. Sujudu tilawa wajibi ne ko mustahabbi? In ka ce ba wajibi ba ne, kamar yadda mazhabar Malikiya suka tafi, da da yawa daga cikin jamahir na malamai suka tafi akan cewa annaha sunnatun mustahabba, sunna mustahabba, sunna ce mustahabbiya ko? To sai ka ce umira ibnu adama, umira al'amru yaqtadi al-wujub. Mun gane wannan? Al'amru idza sadara min Allah aw rasulihi fa huwa al-wajib, fa huwa wajibun illa idza wujida as-sarif. Ina fatar mun gane. Duk umurni da ya zo a gurin Allah ko manzon Allah yaqtadi al-wujub, sai dai in an samu as-sawarif. Ina fatar mun gane abin da ake ce karina, illa idza wujidatil karina, imma bi karinatin muttasila aw bi karina al-munfasila. Wajadtu? Kun fahimta? To shin sujjada kan wajibi ne ko sunna ce? Mafiya yawar malamai sun tafi akan annaha sunnatu, ita sunna ce wadda take sunnatun mustahabba, sunna ce wadda take mustahabbiya.
Ina fatar mun gane. Wannan shine abin da malamai mafiya yawa suka tafi a kai. Sanar malamai suka ce a ƙarƙashin wannan gaba ɗin, waɗanda suka ce ba wajiba ba ce, al'amuru da aka yi a cikin wannan al'amuru amrun nadabi ne, ba amrun wujubi ba. Umarnin ba na wajibci ba ne, umarnin na mustahabbanci. Suka ce to a ƙur'ani ai ana samun umarni wanda yake nuna kuma ba wajibi ba ne, kamar yadda Allah ya ce fakulu washrabu hani'an, kulu washrabu hani'an, kulu washrabu, ku ci ku sha. Wannan yana nuna wajibi ne kowane lokaci kana ci, kowane lokaci kana sha? Suka ce a'a, ba haka ba ne. Da aka ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, umurnin wajibci ne? Ba wajibci ba ne suka ce. Ina fatar mun gane. Suka ce waɗannan ba wajibi ba ne, amrun ne annadabi, umurni ne kawai da mustahabbanci. In kun fahimci wannan, to idan mutum ya koma cikin littattafai zai kara faɗaɗa wannan bincike ɗin. Isharatan ne kawai muka yi. Ina fatar mun gane. To gaskiya a fahimta da nake kai, ina fahimtar ne ma wannan umarnin ba na wajibci ba ne. Saboda wata rana akwai hadisi, wata rana Umar bin al-Khattab, yana cikin Muwaɗɗa na Imam Malik kuma yana cikin kutubus sunan. Umar bin al-Khattab wata rana yayi karatu na ayatu sujud, yana kan mimbari, fa kharra sajidan, sai soko ya faɗi yayi sujjada. Wata juma'ar kuwa sai karanta wannan aya din, sai mutane suka zabura za su yi sujjada. Umar sai suka gan shi bai yi sujjadar ba. Sai aka tambayi Umar don me, sai ya ce domin ba wajibi ba ne, ko kowane lokaci da aka karanta ta sai an yi sujjada. Ina fata mun gane ko. حدثني زهير بن حرب حدثنا وكيع حدثنا الأعمش بهذا الإسناد مثله غير أنه قال فعصيت فلي النار، أمدد فأبيت سي زمنت فعصيت. Babin nan zai karantar da mu ma ja a fi tarki sala, abin da ya zo dangane da hukuncin barin sallah. To a nan babi din ku duba da kyau, babu itlaqismil kufri alaman taraka sala. Ina ne dalilin a cikin hadisin nan? Ina ne wajhul istidlal? Na'am, ban ji ba.
Da shi da yake ba amara ni bisujud.
Eh, wa umirtu bis sujudi fa abaitu.
Na'am.
Shine kufur. Na'am, ba gama hadisan babin ba mu karasa kenan ba. To wane ne hadisin da yake gaba?
حدثنا يحيى بن يحيى.
Jamil nuwasil. حدثنا يحيى بن يحيى التميمي وعثمان بن أبي شيبة كلاهما عن جرير قال يحيى أخبرنا جرير عن الأعمش عن أبي سفيان قال سمعت جابرا يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Yanzu kun samu dalili kenan. To a hadisin farko fa me dalili? Ko dai Imam Muslim kawai ya kawo ba dalili? Ai dai haka ne ba ku fahimci babin ba kenan ko? Na'am.
Inda shi da ya ce fa abai.
To, kalmar abadin kafurci ne? Abaitu naki. Wallahi ansa ne fa gurin, amma dai na san ba ku fito da shi ƙororo ba. Ina fatar mun gane. To abinda Imamu Muslim yake so ya nuna maka irin kafurcin da shaidan yayi nau'i ne daga cikin nau'ukar kafurci. Kun san nau'ukan kafurci guda 10 ne ko? Al-kufru asharatu anwa'i. A ba zan irga su ba aka ramaka Allah. Mun gane? Kafurci in aka ce al-kufru nau'uka ne guda 10. Daga ciki akwai kufurul ibahi wal istikbari ma'a tasdiqi. Kufurul ibahi wal istikbari ma'a tasdiq. Kafurci irin kufurul iba. Kufurul ibahi shine irin kafurcin shedan. Mun gane? Da muka ce wa isqulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Kaga kufrul ibahi wal istikbari ma'a tasdiqi. Aba wastakbara, me sakamakon al ibahu wal istikbar? Wa kana min al kafirina. Kun gane magana? Don haka kufrul ibahi wal istikbari ma'a tasdiq shine irin kafircin shedan. Mun gane? Akwai kufrul istihza. Kufrul istihza shine kaga wata sunna daga sunnonin Annabi sai ka yi mata izgilanci, ka kafurta. La ta'taziru kad kafartum ba'da imanikum. Ina fatar mun gane. Kaga kufrul istihza. Sai kuma akwai kufrul shak, kafurci irin ta shakka. Ma azunnu an tabida hazihi abada wa ma azunnu anna sa'ata qa'ima wala in rudittu ila rabbi ko wala in rudittu ila rabbi. Ina fatar mun gane. To wannan shine kufrul shak. Mun gane? A samu Aqidatu Tauhid na Dr. Fauzan Al-Fauzan, za ku samu nau'ukar waɗannan kafurci da sauran littattafai. To mun fahimta ko? Imam Muslim yana so ya gaya maka cewa wannan nau'i na kafircin shedan, shi fa nau'in kafircinsa shine kufrul ibahi. Wannan al-ibahu nan kuma yana shiga har babin ibada ma. Ina fatar mun gane. An umurce shi yayi sujjada yaki. Mun gane? Me ya kafirtar da shi? Tarkus sala. Domin as-sujudu juz'un min ajza'is sala. Yanzu mun zo wajen? Kun fahimta? To, muwasi. Kala, to wannan hadisi din ya nuna mana cewa bainar rajul wa bainar shirki wal kufr tarkus sala. Tsakanin mutum da shiga shirka shine wato idan mutum ya bar sallah. A littafin Mustakhraj na Abu Awana al-Isfirayini yayi shine ya zo gwadar wal kufur inna da aka ce bainar rajul wa bainar shirki wal kufuri, sai ce awil kufuri. Ina fatar mun gane. Ashirku awil kufur. Ina fatar mun gane. Ashirku awil kufur kenan sai ya zamanto shirka ko kafirci, domin yutlaqu kalimatu shirk ala al-kufr wa yutlaqu kalimatu al-kufr ala shirk. Ina fatar mun gane. Ana sakar kalman kafirci akan shirka, kalman shirka kuma akan kafirci. Kun gane wannan? To saboda haka ababe ne da suke da ma'ana guda, wani lokaci suna da ma'ana mabambanta. Ina fatar mun gane idan aka haɗa su a guri guda, kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ta Al-Harrani ya ce idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan suka rabu to sai su zamanto ma'anansu guda, amma idan aka haɗa su a cikin jumla guda to sai su zo da ma'ana mabambanta. Muwasil?
حدثنا أبو الغسان المسمعي حدثنا الضحاك بن مخلد عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. Babin nan zai karantar da mu bayanu kaunin imani billahi ta'ala afdalul a'mal. Zai gaya mana cewa imani da Allah shine mafi falala ayyuka daga cikin ayyuka da bawa zai aikata. Daga duk cikin ayyuka a amalul jawarih ko a amalul daga cikin afdalu a amalul qulub shine wato al-imanu billahi ta'ala. Jama'a mun gane? حدثنا منصور بن أبي مزاحم حدثنا إبراهيم بن سعد حول السند وحدثني محمد بن جعفر بن زياد أخبرنا إبراهيم يعني بن سعد عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. An tambayi manzon Allah ayyul a'mali afdal, a cikin ayyuka duka wanne ya fi falala? Qala imanu billah, ya ce imani da Allah. Qala thumma maza, sai mai tambaya ya ce masa thumma maza, sai kuma me? Qala al-jihad fi sabilillah, ya ce jihadi a tafarkin Allah. Qala thumma maza, sai ce sai kuma me? Qala hajjun mabrur, ya ce hajji kubutacce daga alfasha. Ina fata mun gane, hajji kubutacce daga fasikanci da kuma wato sabo, shine wato al-mabrur, hajjul mabrur kenan. Domin Allah ya ce fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Fala rafas, babu arrafsu, wala fusuq, babu alfisqu, wala jidala, babu jayayya fil hajji a ai wato in mutum yana aikin hajji. Qala Isma'ilu kala imanu billahi wa rasulihi. A riwaya ta Muhammad bin Ja'far shi cewa yayi imanu billahi wa rasulihi, imani da Allah da manzonsa. A ka'ida kuwa na malaman aqida cewa suka yi duk lokaci da aka ce imani da Allah aka yi shiru, to akwai imani da manzon Allah a ciki. Mun gane? Don ba za ka yi imani da Allah ba sai ta hanyar manzon Allah. Kun gane? Sai kuma in aka bambance su, to ana nuna maka cewa imani da Allah yana buƙatar wasu ababe ne waɗanda akwai waɗannan ka'idoji ne. Ko da littafin Albidaya fi ilmi al-aqida idan kuka duba za ku ga ya kawo wasu dawabit guda shida, ko za ku ga akwai dawabit guda shida da ya kawo. Yarda da tauhidun da anwa'ut tauhid gaba ɗaya, ko aqsamun tauhid gaba ɗaya. Ka yarda da nau'ukar tauhidin nan gaba ɗaya. Ina fatar mun gane. Tauhidul rububiyya, tauhidul uluhiyya, al asma was sifat, ba guda uku ba kenan. Suratu Maryam ta tabbatar da rabe-raben tauhidi guda uku, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin littafin Sharh al-Asma was Sifat ya faɗa. Ina ji aya ta 64 ko Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadati hal tas'al tasma'u lahu samiyya hal ta'lamu lahu samiyyan jamil hal ta'lamu lahu samiyyan. Kaga a nan an ambaci tauhidi guda uku. Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, kaga tauhidul rububiyya. Fa'buduhu, kaga tauhidul ibada shine tauhidul uluhiyya. Fastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiyyan, kaga samiyyan kuma tauhidul asma was sifat. Mun gane wannan? To saboda haka shine zabidi na farko. Zabidi alayatu al da kowa ya koma wancan littafin na Wahid bin Abdussalam Bali. Wa haddathanihi Muhammad bin Rafi Wa Abdullah bin Humayd an Abd الرزاق akhbarana Ma'mar an az-Zuhri بهذا الإسناد مثله. وحدثني أبو الربيع الزهراني حدثنا حماد بن زيد حدثنا هشام بن عروة حدثنا خلف بن هشام واللفظ لا حدثنا حماد بن زيد عن هشام بن عروة عن أبيه عن أبي مراوح الليثي، مراوح الليثي، أبو مراوح الليثي، عن أبي ذر، daga Abu Dharr al-Ghifari, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Dharr ya ce, qultu ya Rasulullah, nace ya manzo Allah, ayyul a'mali afdal, a ayyuka duka wanne ya falala? Qala al-imanu billah, annabi ya ce imani da Allah, wal jihadu fi sabilillah, da kuma jihadi a tafarkin Allah. Qala qultu ayyur rifq ayyur riqabi afdal, ya ce a cikin arriqab ba da yanci kuwa wani yanci ne yafi? Kala anfasuha inda ahliha, mafi tsada daga wajen ma'abotanta. Anfas abin da yafi kyau ko shi yasa ake ce nafis ko nafisa. Mun gane mace mai tsada wanda ka ɗauko ta ba sauƙi, nafisatun ce ko. Mun gane wannan? In an ce shehun nafis, abu mai kyau mai tsada. Kun gane wannan? Shine anfasuha inda ahliya, wanda ta fi tsada a gwajar ma'abotanta, wa aksaruha, wato wanda ta fi kyawu a gwajar ma'abotanta, wa aksaruha samanan, wanda ta fi yawar kuɗi. Kala sai Abu Zarri ya ce, kultu na ce, kala rawin hadisi ya ce, kultu, in ji Abu Zarri ya ce, sai na ce, fa in lam af'al, to idan ko ban aikata haka ba, ma'ana ban yanta wanda ta fi tsada ba fa, in ban samu damar yin haka ba, to sai kuma menene zan yi daga cikin mafifitan ayyuka? Kana tu'inu sani'an aw tasna li akhra, ya ce tu'inu sani'an, ka taimaki wanda zai iya yin abu akan abin da ya sa a gaba zai yi. Mun gane ko? As-sani' shine mutumin da yake da ilimi, yake so zai yi wani abu na alkhairi, zai aikata abun, sai ka taimake shi akan wannan abu, shine as-sani'u. Ina fatar mun gane. Aw tasna li akhraq, ko ka taimaki wanda yake akhraq, shine amhaqur rajul, mutumin da yake amhaq ko wanda yake jahil, mutum da bai sani ba ya zai yi abu. Misali yanzu wani ne ya zo zai yi wani aiki, kuma aikin alkhairi ne, zai cika wani form. Ina fatar mun gane, na wanda wannan form din zai jawo wa musulunci alkhairi ko wa musulmai. To a wannan lokaci din sai ka taimake shi ka cika. Ina fatar mun gane, ka taimake shi ka cika masa, kaga akhraqun ne a ba zai iya yi ba. Kun gane? Na ba da misali da form saboda shi muka fi sani, abu mai sauƙi ko. To wani kuwa ai tu'inu saniya zai iya shigan babubbuka, tu'inul aqrab zai iya, wato tasna li aqrab zai iya shigan babubbuka masu yawa. Wani sani'un ne, wato yana so zai hau kan abin hawa, ga kuma yana da abun da zai daura a kan wannan abun hawan, sai ka ɗauke shi ka ɗauka masa wannan abun hawan, ka ɗaura a wannan kayakin nasu, sai ka ɗaura masa akan abin hawansa. To idu sane, ina fatar mun gane, motar mutum ya mutu a hanya, ka sa mai hannu a tura wannan motar, to idu sane ne. Ina fatar mun gane, don ko babu kai zai tashi. Amma al'ahraq fa shine wanda yake so ya tafi makaranta, sa'annar kuma bai da mota, ko kuma bai da ga motan amma ba zai iya tukawa ba, sai ka sa ki ka tada motan nan, ka ɗauke shi ya zauna cikin mota, ka kai shi makaranta, in lokacin dawowa ya ka dawar da shi. Kaga tasna li akhraq. Mun gane?
Fahimtu maza? Qala qultu ya Rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, ara'aita in da'uftu an ba'd al-amal, to idan ara'aita ka sanashe ni, in da'uftu, ma'anar ara'aita ba wai ka baka gani ba ne, a ai annabi ya gani, ma'anar sa allimni ne. Kalmar ara'aita ma'ana suka ce duk inda aliful istifham ya zo da wato tambaya da yake na takariri, hukuncinsa shine isbati, tabbatarwa ne. Idan kuma aka tabbatar din, to ma'anar abin da aka tabbatar za a bayar. A ra'aita baka gani ba ne, to idan mutum ya ga abu menene yake haifarwa, mai gani yake haifarwa shine ilimi. Mun gane? In mutum yana da ilimi kuwa zai iya bayar da labarin wannan, ma'ana zai iya bayar da wannan ilimi. To shi yasa sai ka ce akhbirni, shine ma'anar ara'aita. Mun ji dogon fassara ko? Allah sa kuma kun fahimta. To ara'aita ma'anarsa shine akhbirni, in da'uftu, idan na yi rauni, an ba'dil amal, ban iya cika sashin wasu ayyuka ba, to ya zan yi? Kala takuffa sharraka anin nas, ka kame sharrinka kar ya taba mutane, ka kame daga sharrinka, kar ka cutar da mutane da sharrinka. Fa innaha sadaqa, domin ita ma sadaka ce, minka daga gare ka, an nafsika daga kanka, mana sadaka kai a haka. Jama'a mun gane? Shine kaful aza. Malamai suka ce in ka hada waɗannan ababen to kana da makarimul akhlaq: kaful aza, bazlun nada, ihtimalul aza. Mun gane? Na sha maimaitawa a munasabat masu yawa. Allah sa kun fahimci wannan hadisi. Gaba ɗaya ne kacal zan yi mana tambihi a kai, da ya ce tas wato tu'inu sani'an. Kalmar sane, Abubakar Qadi Iyad ya yi riwaya daga Hisham da kalmar ba'i a madadin sane, sai aka sawa wannan dadun din, wannan sadun ɗin nan ɗigo, sai zamanto ba'i daga kalmar da'a ya di'u. Ina fatar mun gane. Da'i'un kuwa shine wanda yake ba'i, wanda yake mai rauni ko. To kalmar sane shine abin da shine mahfuz a ilimin hadisi, mahfuzun ne. Amma kalmar da'i, malamai suka ce kamar yadda riwayar yake cikin Bukhari, Hisham ne yayi ne, Hisham ne yayi tashifi. Ina fatar mun gane. Sahafa Hishaman, kamar yadda Quraib ya ce, kamar yadda Waki shi ma haka nan. Wato shi asalin Hisham bin Urwa, Urwatu bin Zubair kenan, Hisham bin Urwa bin Zubair shine yayi tashifi a lokacin da ya zo karantarwa, domin daga ɗalibansa aka samu kalmar ya yadu da cewa ba'i a madadin sane. Fahimtu maza? Nuwasil. حدثنا محمد بن رافع وعبد الله بن حميد. Ko da yake na ce ya yi tashifi, me tashifi? Na menene tashifi?
Shine canza wani harafi.
Yawa, canza wani harafi ko kara wani harafi.
Kara wani.
Mun gane ko? Canza wani harafi shine wato tashifi. Ana ma definition mai sauƙi kenan a Hausa ba, daga Malam Aliyu. Gafara Allahu lana wa lakum. Mun gane wannan? Qala حدثنا محمد بن رافع وعبد الله بن حميد. قال عبد الله بن حميد يجي أخبرنا, مدد حدثنا يجي أخبرنا. Ina fatar mun gane. Qala ibn Rafi, ibn Rafi shi ko ya ce haddathana Abdul Razzaq. Kun gane bambancin? Wannan malamin don Imam Muslim yayi haka don ya nuna maka cewa duk ya kiyaye lafuzarsu. Ya kawo riwayoyi ne daga malamansa guda biyu. Wannan malamin da kalmar akhbarana ya ce, wannan kuma da kalmar haddasana ya ce. Right.
To saboda haka sai dukkaninsu don ya nuna maka ya kiyaye lafuzansu, kuma yana so ya yi riwayatan bil ma'ana ba riwayatan lafzi ba. Kun gane? Riwayatan bil lafz shine ya kawo kowanne da lafazinsa. Riwayatan bil ma'ana shine ya haɗe waɗannan ya kawo su da ma'ana guda ɗaya kan lafazi na wani daga cikin malama. To ya ce haddasana Abdul Razzaq akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Habibin maula Urwata bin Zubair an Urwata bin Zubair an Abi Murawih al-Laysi kenan an Abi Dharr al-Ghifari, Abi Dharr al-Ghifari Allah ya ji kansa da rahama, radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wa sallama bi nahwihi, ya kawo nahwu hadisi allazi saba. غير أنه قال فتؤين الصانع، فتؤين الصانع، الصانع دين يا زو da da alifun da lamun lil ma'rifa, amma na baya tu'inu sani'an, mun gane ko? Wannan na biyu kuma tu'inu sani', mun gane? Aw tasna'u li akhraqa, ko kai ka taimaki al-akhraq. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا علي بن مسهر عن الشيباني عن الوليد بن